Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a za mu tattauna game da yaƙin Amurka, Isra'ila da Iran a karo na 84. A wannan karon za mu tattauna game da dawowar yaƙin da ƙarfi bayan cimma yarjejeniya ta tsagaita wuta kala-kala da aka yi. Domin an sha yin yarjejeniya, an sha cewa an cimma matsaya, sai kuma wani abu ya biyo baya. A shiri na ƙarshe da muka yi muku game da binne marigayi Sheikh Ali Khamenei, mun faɗi lasa takobi da yin alkawari tare da cin alwashi wanda Iran ta yi na ɗaukar fansar kashe Sheikh Ali Khamenei, wanda mun yi tsokaci akan dalilin da zai isa su dakata shine wato kawo ƙarshen wato wannan yaƙi ta hanyar cimma yarjejeniya mai ƙarfi. Wannan yana iya dakatar da su. Sai dai mun ce abin da suka faɗa ɗin zai zama haka ne idan da gasken gaske suke, domin mun ga an kashe Sheikh Ibrahim Ra'isi, shugaban president na ƙasar Iran, wanda aka kashe shi tun lokacin yaƙin, ana cikin kusan 'yan kwanaki bayan, wato ana dai cikin rikicin yaƙin Gaza, wanda ya zo dab da fara yaƙin kwanaki 12 ko bayan yaƙin kwanaki 12, ina ji bayan yaƙin kwanaki, na dai manta, za ku iya tunawa. A Sheikh Ibrahim Raisi, shugaban ƙasar Iran, ko da yake ba a kashe shi kai tsaye da sunan an kashe shi da wani makami na Iran, na Isra'ila ko na Amurka ba, amma dai Iran wasu rahotanni sun fito ta ɗora zargi akan Isra'ila. Sannan kuma wasu rahotanni sun nuna cewa Iran ɗin ta lashe takobin ɗaukar fansa, amma waɗannan rahotanni ne ba masu ƙarfi ba, duba da kasancewar ba a fili aka kashe Sheikh Ibrahim Raisi ba, an alakanta mutuwarsa da lalacewar jirgin sama. Ana ganin cewa sun yi batan kai ne suka fada cikin jeji. To kuma dai menene, abubuwa da sun faru a cikin Iran tsakaninsu da Isra'ila, haka zalika da Amurka, sun lashe takobin ɗaukar fansa, amma kuma ba ga sun kashe wasu manyan jagori ba. An kashe manyan jami'an soji na Iran a cikin wannan yaƙin da aka fara. Sun yi alƙawarin ɗaukar fansa, amma ba ga sun zartar. Mafi girma wanda aka kashe tun a baya, Qasim Soleimani, har yanzu ba a ga wani martani mai zafi wanda Iran ɗin ta yi ta hanyar kashe waɗancan jagori ba. To sai dai mun ce kashe waɗancan ba dai yake da kashe Sheikh Ali Khamenei, wanda suna iya rasa rayuwarsu saboda shi, saboda tasiri na addini, saboda wani daga cikin jami'an soji da na siyasa. Saboda kashe shi yana daga cikin manya-manyan laifuka da aka yi wa Iranawa, wanda muke ganin a fusace suke, musamman a lokacin bikin birnin shiga irin alƙawarin da suka riƙa ɗauka za su ɗauki fansa. To saboda haka har yanzu akwai fargabar wannan yaƙi zai iya zuwa da salo mafi muni sama da na baya. Akwai wannan fargabar. Hakan kuwa zai kasance ne idan Iran ta cakuɗa tsakanin rikicinta da Amurka da ɗaukar fansa a yanzu. Menene ma dai a taƙaice ya faru wanda kamata ya ce mu fara da shi kafin mu kai ga waɗannan bayanan? Shine yaƙi ya dawo tsakanin Amurka da Iran a cikin mashigar Hormuz. A halin da ake ciki yanzu, an samu miyagun har-hare da Amurka ta kai, kamar da Amurka ɗin ta yi kirari, ɗaiɗai har guda 80 ko sama da 80 a sassa daban-daban mallakin Iran. Amurka ɗin ta yi ikirarin kai hari kan radar na'urar tsaron sararin samaniya ta Iran, kamar da ta ce ta kai hari akan ma'adanar makamai, kamar da ta yi ikirarin kai hari akan ƙananan jiragen ruwa na yaƙi na Iran. Sannan Amurka ta ƙarfafi abin da ta faɗa da wani bidiyo da ta nuna lokacin da ta kai wato wasu daga cikin waɗannan hare-hare a wasu daga cikin sassa da ta ambata na ƙasar Iran. Sai dai Amurka ɗin ta faɗi dalilin da yasa ta kai hare-haren. Ta ce ta kai wa Iran waɗannan hare-hare ne saboda Iran ta karya yarjejeniya, saboda Iran ta kai hari akan wasu jirage na kasuwanci da ke dakon man fetur da iskar gas a cikin teku ɗaiɗai har guda uku. An ce ɗaya na Saudiya, ɗaya na Qatar. Jirage uku ne dai. Ala iyalin an zargi Amurka ta zargi Iran da kaiwa waɗannan jirage wato hare-hare a cikin teku. Sai dai muna da masaniyar cewa wato Iran tana da tsare-tsaren da suka ci karo da na Amurka tun lokacin ana cikin yarjejeniya, ana cikin tattaunawa kan wannan yarjejeniya. Mun ce akwai abubuwa da yawa da Amurka ta yi ikirari, Iran ta yi ikirarin akasinsa, da abin da Iran ta yi ikirari, Amurka ta yi ikirarin akasinsa. Mun san cewa mashigar Hormuz, Amurka tana ganin an buɗe shi kai tsaye, komai na iya gudana, yayin da Iran kuma take cewa har yanzu tana da iko a cikin mashigar Hormuz, za a wuce, an buɗe, amma bisa sharuɗanta da dokokinta. Ko za ku iya tunawa, daga cikin abin da muka tsokaci akwai hanyar da ƙasar Oman da hukumar zirga-zirgar jiragen ruwa ta duniya suka samar a wato iyakar Iran.
A iyakar Oman, a cikin tekun Oman, a gabar su sun samar da wata hanya da za a iya ratsewa ba tare da an kutsa ta cikin mashigar Hormuz ba, gurin da Iran take da iko da shi. Suna ganin wannan zai rage rikici, zai rage takunkumin Iran. Suna iya bi ta waɗannan yankuna a wannan yanki na Oman su wuce ba tare da sun buƙaci shiga ta mashigar Hormuz ba. Sai dai Iran ba ta amince da wannan ba. Iran tana buƙatar karɓar haraji, tana buƙatar karɓar wato bin dokokinta a cikin tekun. Shi yasa bata amince da wancan tsari ba, ta yi suka ga wancan tsari da suke ƙasar Oman da hukumar kula da jiragen ruwa ta duniya suke ƙoƙarin samarwa. Tana kallon hakan a matsayin tsokalarta saboda ga wato ko halin da ake ciki. To bisa wannan, me yasa Iran ta kai hari akan waɗannan jirage da Amurka ta yi ikirari? Shin ita ce ta kai? Domin har yanzu ban ga wani rahoto ba ni daga ɓangare na wanda Iran ta ikirari kai hari kan jiragen, ko Amurka ce ta kai wa kayan ta hari, ko a'a ta fake ne kawai ba ma tare da an kai harin ba ce ba Iran ɗin ƙarya. Sai dai Iran ɗin bata musanta ba. Rashin musantawar zai sa ba za a ƙaryata Amurka ba kai tsaye. Almuhim da Amurka tana kirarin cewa kai hari da Iran ce akan waɗannan jirage ta karya yarjejeniya. To sai dai Iran tana kallon akwai doka da aka ce a cikin wannan yarjejeniya da aka cimma, babu batun cewa jirage su wuce kai tsaye sai da sharuɗanta. Da haka duk jirgin da ya shiga mashigar Hormuz ko wani tsari da ya saba na Iran, to Iran tana ganin tana da hurumin ta kai masa hari. Ita kuma Amurka bata amince da waɗannan tsare-tsaren na Iran ba. Sai zamanto harin Iran ya gudana ne ba bisa kan abin da aka cimma matsaya ba, akan abin da suka yi saɓani da Amurka ne. Amurka ta yi gashin kanta, ta ce kaza aka cimma matsaya, Iran kuma ta ce ba a cimma matsaya ba. Da haka mu sani cewa dukkan wata matsaya da aka cimma a mashigar Hormuz matsaya ce akan cewa Iran za ta sassauta zirga-zirgar jirage su wuce, sabanin da ba mai wucewa, amma dole akwai sharuɗan da ta gindaya. Bisa wannan kenan, idan ta kai harin, ta yi ta kai harin ne saboda sun saba waɗannan yarjejeniyoyi, musamman bi ta ita wacce mashiga a waccan gaba ta tekun Oman, wacce Iran take ganin wato wani zaman ƙasa ne kawai aka shirya mata. To kuma dai menene, Iran tana ƙoƙarin tabbatarwa da duniya da ma Amurka cewa tasirinta a cikin tekun Oman ya zama tilas, abu ne da babu makawa. Tana ganin cewa wannan shine jigo na rikicinta da Amurka, babu wani abu da zai hana ta, zai sa ta ɗaga kafa a kai, yayin da Amurka tana so da ƙarfi da yaji sai ta karya wannan tasirin. To bayan an ɗan yi shiru, an ɗan yi jim kaɗan, an ɗan tafi, me ake cewa, kamar hutun wucin gadi, babu rikicin, to sai gashi abin ya dawo. Iran ta gwada ikonta. Ta yiwu ma Amurka ce ta nuna su wuce ba komai da sunan gwaji, ita kuma Iran ta nuna cewa tana nan da kan bakanta sai abu waɗannan sharuɗa sannan ne waɗannan jirage za su ainihin wuce. Da wannan ne Iran ta yi martani guda biyu, ma'ana ta yi wa harin Amurka martani ɗaiɗai har guda biyu. Martani na farko martani na diplomasiya, martani na biyu martani na soji. Amma martanin diplomasiya, ƙasar Iran ta yi Allah wadai da harin da Amurka ta kai a sassanta, tare da alakanta hakan da karya doka ta Majalisar Ɗinkin Duniya da saba sashi na farko na ita wannan yarjejeniya. Haka tana ganin abin da Amurka ta kawai keta yarjejeniya ne, ga abu a rubuce, yaya za a karya doka kuma ƙarshe a zo a kai mata har-hare? To wannan shine abin da Iran ta yi martani tashin farko ga ƙasar Amurka kan abin da ta sai kuma yin Allah wadai da suka da soke lasisin sassauta Iran wato siyar da man fetur ɗinta a duniya da Amurka ta yi. An soke wannan lasisi wanda yana cikin abubuwan da aka tattauna a baya, an yi bisa sharaɗi kaza da kaza, mun riga mun yi magana akan wannan. Iran an sassauta mata waɗannan wato takunkuma takunkuma da siyar da kayayyakinta. To Amurka ta ce to tunda Iran ta kai hari akan waɗancan jirage, an soke lasisin, tare da kuma kai hari akan sassa na Iran kusan 80 kamar yadda rahotannin suka nuna. To dan ta Allah da soke lasisin, ta alakanta shi da rashin son zaman lafiya daga ɓangaren ita Amurka. Haka zalika Iran ta gargaɗi ƙasashen Gulf daga cikin ƙasashen Larabawa waɗanda suke wato Amurka take da sansanoninsu a cikinta, cewa kada wata ta sake ta ba Amurka damar amfani da iyakarta ko sararin samaniyarta. Hakan yana nufin ita kanta ƙasar ta shigo cikin yaƙin kenan. Wannan shine abin da Iran ta yi gargaɗi. To sai kuma martani na soji da ta yi. Kamar da rahotanni suka nuna, Iran ta sanar da kai hari akan sansanonin sojin Amurka a ƙasar Al-Bahrain da ƙasar Kuwait a gurare ɗaiɗai har guda 85, wato ta ɗara guraren da Amurka ta kai mata hari. Amurka an ce ta kai sama da 80, ba a faɗi iyaka ba. To ita na Iran an san iyakar, shine sama da wato 80, wato ya kai adadi wato gurare 85. Sai zamanto guraren da Iran ta kai hari a zahiri ya ɗara yawan guraren da Amurka ta kai wa Iran hari. To wannan shine hari na wato ɗaukar fansa Wanda Iran ɗin ta kai a cikin ƙasar. Kuma an samu rahotanni daga waɗannan ƙasashe, musamman ƙasar Kuwait, ta yi kirarin tunkuɗe wasu makamai da aka rahota. Haka zalika ƙasar Qatar ita ma ina ji na ga rahoton tana kirarin cewa ta kaɗewa kanta wani hari mai muni na makami mai linzami da Iran ta harba mata. A makaman da Iran ta yi amfani da su wajen kai hari a waɗannan gurare guda 85 na sansanonin sojin Amurka, ta yi amfani ne da jirage marasa matuƙa da missiles, wato makamai masu linzami, inda ta cakuɗa su ta harba a sassa daban-daban. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, kun ga yadda yaƙi ya dawo, ya dawo da ƙarfinsa, ya dawo da yanayi yadda kuke gani a yanayi mai ban tsoro. Shine yanayin da Iran ta lashe takobin ɗaukar fansa. Mun ji abin da Trump ya faɗa a jiya, yana ikirarin cewa suna da damar da za su iya shafe Iran, kawai dai suna son su bi ta hanyar lumana ne dan a zauna lafiya, da sauran maganganu dai makamantan wannan waɗanda Donald Trump ya yi. To waɗancan maganganu nashi yana nuna cewa Amurka in an kai ta kwano an kai ta wuya, za ta iya yi wa Amurka Iran sama da abin da take mata a baya. Yayin da Iran ta lashe takobin ɗaukar fansar Sheikh Ali Khamenei, duka waɗannan maganganun guda biyu suna nuna cewa yaƙin zai iya dawa da muni sama da baya, tare da ba fatan haka. Ba fatan haka, muna roƙon Ubangiji Subhanahu wataala ya yayyafa wa me ake cewa wutar ruwan sanyi. Wannan yaƙi mu dai 'yan Najeriya mun fi kowa cutuwa. In ka cire kai ko waɗanda ake yaƙi a ƙasar, in ba sojojinsu da waɗanda yankunan su ake kai hararen ba, wala ba su kai mu cutuwa ba, musamman ta fuskar tattalin arziki. Mu a ƙasar mu ba mu da alaƙa da yaƙin, amma muna da azzaluman mugayen 'yan kasuwa. Man fetur sai ya tashi, sai su tashi kaya. Ba mu da alaƙa da yaƙin, sai a tashi kaya, sai a ce ya tashi a kasuwar duniya. Idan ya sako, ba za su sako da kaya ba. Mun ga ta tabar da suka yi ta yi da gwamnatin tarayya. Gwamnatin tarayya ta ba su umarnin su rage, suka ki, har ma barazana wai za su tafi yajin aiki suke yi. Saboda me? Saboda sun samu dama. Tun farko gwamnati ita ta yi sakaci. An gina Najeriya akan babu kowa na cin karansa babbaka ne, ana zaune kara zube. Kowa na sai da kayansa yadda ya ga dama da su, haka yake a tsarin jari hujja. Kuma kyautuwa a ce komai yana da iyaka, bai kamata a ce dan adam ya riƙa yin abin da ya ga dama ba. Wannan yunkuri da gwamnatin tarayya ta yi na tarsasa su rage farashin man fetur ya ragu shine abin da ya fi kyautuwa, kuma abin da ake ba gwamnati shawara, duk wanda ya ƙi yadda ya rage, a ƙwace lasisinsa na sayar da man fetur. Wannan shine kawai zai ba da maganin azzalumi. Da haka ba wai shugabanni ne kaɗai matsalar mu ba, 'yan siyasan nan wannan me ake kiran su, 'yan kasuwan nan namu, su ma shedanin kansu ne. Da haka wahalar da kake sha a ƙasar ka, kawai ita gwamnati ƙaurin suna ta yi, amma 'yan kasuwa su ma suna da kaso mai tsoka na matsalolin da kake ciki. Allah Ubangiji ya mana magani, ya kawo mana aminci da zaman lafiya. A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahum. To saboda haka yanzu an ce an sassauto da yaƙin, kuma ya ɗauki kwanaki a wannan yanayin da ba a yaƙi, amma ba. Saboda haka 'yan kasuwarka, kana iya kallon manya-manyan 'yan kasuwa na ƙasar a matsayin maƙiyanka na biyu bayan ɓarayin 'yan siyasa da muke fama da su. Su ne maƙiya na biyu. Da haka yanzu gashi man fetur ya karye, sun ƙi karyawa. To yanzu da yaƙin ya dawo, muna nan da kai, bari ka ga man fetur ɗin ya ƙara tashi. In ba a ci sa'a ba, akan yanda yake cewa za su yi, bari su ƙara ƙarawa. Ai mai yaƙi ya dawo, mai ya ƙara tashi. Maimakon su bar shi a yanda yake, tunda dama ba su rage ba, to ƙara tashi za su yi. Ban manta ba lokacin da dala take tashi, abin da suka riƙa yi kenan. Gashi ma an manta da batun dala. Idan dala ta tashi da ₦10, sai su ƙara kaya kuɗi. Idan dala ta sako da ₦20, ba za su rage wa kaya kuɗi ba. Idan dala ta ƙara tashi da ₦5, sai su ƙara ƙarawa kaya kuɗi. Idan da dala za ta sako da ₦30, ba za su rage wa kaya kuɗi ba. Kullum su kawai abin da suka sani, in dala ta tashi su tashi kaya. Idan dala ta sauko, ta sauko ita kaɗai, kayan suna sama. In za ta tashi, sai ta ƙara tashi tare da kayan. Akwai zaluncin da ya wuce wannan? Ba zaluncin da ya wuce wannan. Muna kaiwa Allah kukan waɗannan azzalumai. Duk wanda yake da dama daga shugabanni da masu kuɗi da 'yan kasuwa, wanda yake da dama ya hau kan kafaɗan muke gana mana azaba, bai tausaya mana ba, Allah kai maka ka tausaya masa. Allah ka ƙwace damar daga hannunsu, ka ƙwace lafiyarsu. Kamar da ƙarshe muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, ka nuna musu abin da ba sa so, tara kai riƙa walwala, ya riƙa farin ciki. Dukiyar su tara su ƙi jin daɗin ta, ka hana su lafiyar da za su ji daɗin dukiyar. Allah muke roƙo ya yafa wannan yaƙi ruwan sanyi, domin yana dawowa ina tabbatar muku wala mu 'yan Najeriya mun shiga uku, sai dai Allah ya ƙwace mu. A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.